Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i wakili ne kawai ga Atiku Abubakar a jam'iyyar SDP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel din na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ɗan siyasan Najeriya kuma jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya ce tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i wakili ne kawai na Atiku Abubakar a jam'iyyar SDP. Buba Galadima ya yi watsi da ra'ayoyi da ke cewa NNPP na aiki da APC, yana mai cewa gwamnatin tarayya na amfani da jami'an tsaro don durkusar da gwamnati a Kano. A hiran da ya yi da Punch, Buba Galadima ya nuna damuwa kan yunkurin sake fitowa takarar shugaban ƙasa da Atiku ke yi, yana mai cewa hakan ba zai amfanar da 'yan Najeriya ba. Buba ya bayyana cewa El Rufa'i ba zai iya zama shugaban 'yan adawa ba, yana mai cewa ba zai karɓu ba a idon jama'a saboda ya cuci mutane da dama a baya. Ya cewarsa El Rufa'i mutum ne mai cin amanar abokansa, ya ci amanar Atiku Abubakar, Olusegun Obasanjo da sauransu, ba wadda zai yarda da ya biyo bayansa. Ya kara da cewa El Rufa'i ba mai kafa jam'iyya ba ne, amma dai yana amfani da shi ne kawai don riƙe jam'iyyar SDP har sai wadda ake jira ya karɓa gaba ɗaya. Buba Galadima ya zargi jam'iyyar APC da ƙoƙarin durkusar da gwamnatin Kano da ke ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, yana mai cewa ana ƙoƙarin hana shi aikin yadda ya kamata. Ya bayyana cewa an baiwa wasu 'yan siyasa makudan kuɗi da ayyuka don su juya alakar NNPP a Kano. A cewarsa, wannan tsari ba za ta karɓu a Kano ba domin mutane sun gane makircin kuma ba za su juya baya ga jam'iyyar da ta kawo musu ci gaba ba. Kan zargin cewa Kwankwaso yana goyon bayan Bola Ahmed Tinubu, Galadima ya ce ba gaskiya ba ne, yana mai cewa APC ita ce ke ƙoƙarin rushe NNPP a Kano. Ya bayyana Kwankwaso a matsayin ɗan siyasa da ke da farin jini fiye da kowa a Najeriya, yana mai cewa babu wani da ya fi karɓuwa a wajen talakawa sama da shi. A ƙarshe Buba Galadima ya ce Bola Ahmed Tinubu abokinsa ne, amma yana kiransa ƙoƙarin rusa 'yan adawa ba zai kawo masa nasara a siyasa ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.